Gaskiya abincin da muke gani a yanzu da kwanaki da ya wuce, muna gan abincin yana mana daidai. A wancan wata 6 da ya wuce, mun samu abinci da damuwa. An ka mana abinci garin tsutsa, wani ma garin ma in ka fitar ka sa a cikin abu, zaka gan bom ma an ɗora da tsumma an sa mana a ciki. Ya zo ya kawo mana damuwa.
To ina matsalan yake kuke gani?
Matsalan yana kawo mana damuwa ne.
Eh, daga ina damuwan yake? Masu kawo wani?
Masu kawo ne, wanda suka kawo da masu ɗurawa a buhu. Ba mu sani wani dalili suke sa mana har su bom a ciki da tsumma muna iya fitar ba. Ya kamata wake ne za a sa bom a ciki.
Kuna ga laifin gwamnati kenan?
Laifin su ne.
To me kuke so a yi?
Muna so a canja mana.
A canja wa?
Abincin.
Wani iri kuke so?
Muna so a kawo mana shinkafa da masara.
To yanzu Me ake rabawa yau?
kuma masu kyau. Yanzu abin da ake rabawa shine shinkafa ne ya fi kyau, wake kuma baya da kyau ko kadan. Ko akuya ma ba su so su ci.
To ba wani godiya kenan da za ku yi game da?
Eh, godiya dai za a ce za a yi godiya, ba yanda za a ce ba za a iya godiya ba, amma dai a dan taimaka kuma a kawo mana abu mai kyau.
Lawan Waida, camp chairman.
Chairman na ina?
Na Malakwai camp.
To me yake gudana yau a nan?
Eh, abin da yake gudana, an kawo mana abinci ake rabawa.
Suwa suka kawo?
NEMA suka kawo.
Me da me suka raba?
An raba mana shinkafa da wake da magi da gishiri da tumatir.
To kamar yana ɗaukar lokaci ne ko wata-wata ko yaushe suke iya zuwa su raba wannan abu?
Eh, wata-wata suke kawowa.
To kamar adadin mutanen da suke camp na, tun da kai ne ciyaman, ka san yawan su?
Eh, na san yawan.
Kamar su nawa ne?
Muna nan da 1,239. 1,239.
To shin akwai wani kamar ƙalubale da kuke fuskanta ko matsaloli?
Eh, akwai matsalarsa. Shi abincin ba zai ishe mu ba, ba zai kai mu wata ba. Kuma yanzu hakan ka duba shi waken ma damage ne. Abincin kuma ba zai kai mu wata ba. Just mu dai managing ne za mu yi ne da shi.
Ba zai kai ku wata ba, wannan kace nawa aka baku?
Eh?
Kace buhun shinkafa nawa?
Buhun shinkafa 85, 88.
To sannan buhun shinkafa ɗaya mutum nawa ne?
Yanzu wannan na mutum 12 a ciki.
Buhun shinkafa nawa mutum 12?
Buhun shinkafa guda ɗaya.
Mutum 12.
12.
Da wake ɓacecce.
Wake ɓacecce buhu biyu, abin da nasu 25 kg.
Amma da ba su haɗawa da kayan girki, gashi sun haɗa, ya kuka ji da haka?
Eh, shi kayan a haka ko da an haɗa ma muna cikin matsalan. Kasan shi miya ba zai dafa kanshi ba abinci ba, sai da abinci. To wannan abinci yanzu idan an kasafinsa ga mutum 12, da kyar mu samu kwano uku, kuma sai bayan kwana 30 za a zo da shi. Kuma ba mu da kowa mu a nan.
To ga bukin sallah ya kawo kai nan da kwana 3 ko 2 da ke gaba. Kana ga wannan abincin zai tallafa wurin yin bukukuwan wannan bikin sallah?
Ba zai kai mu ga tallafa ga bukukuwan wasa ba. Yanzu a haka nan za ka samu wani ma ya ci bashi, daga yana kaiwa kofansa mai bashi zai je ɗauke ya bar shi empty.
Wato sallar bikin nan za ku yi ta cikin matsala kenan.
Za mu yi shi a cikin matsala, kullum muna yin shi a cikin na azumi ma haka, a cikin bara ma haka, mun fama mun gaji haka nan.
To me kiran ku ga gwamnati?
Kiran mu ga gwamnati shine abin da ake kawo mana da baya ishe mu, muna ana zuwa ana ɗauki jawabi mu ana tafiya ba ma gan shi a kasa. Kuma ku kanku kuna zuwa kowane distribution namu, ana zuwa na ɗauke ba ma gani a kasa. Mu dai har ga Allah, wannan muna kira ga gwamnati da babban murya, muna roƙe su, su dai su yi mana adalci akan abincin nan, abinci baya ishe mu, mu muna cikin yunwa gaskiya.
Akwai kamar gefen rashin lafiya ba ko matsaloli?
Gefen rashin lafiya muna da matsala, magani babu. A yanzu haka ma kullum muna da patient zai kai kaman 30, 40 haka, ba mu da magani.
To rashin lafiya na kai ga asarar rai ko?
Yana kai ga asara. Kwanan nan ma mun yi abin nan, mun yi rashin ɗanmu ɗaya bisa ga rashin lafiya.
Ƙarami ne ko babba?
Babba, ya kai shekara 10 kaman 14 haka. Shi ciwo ne ya same shi. Kuma mun fama rabiyan da aka yi a kwanan baya, an zo da garin da ba shi ba, ya samu zawo, har yanzu ana karɓi patient na zawo haka yau.
To kana gani wato wannan kamar akwai ciwon yunwa kenan?
Eh, sosai ƙwarai kuwa. Kaga ko ni ma ka gani yanda ciki na ko kuwa da tsayi na ka gani.
Me ke damun ka?
Yunwa ne.